Jamhuriyar Nijar, inda a wannan Juma'ar ce Janar Tchiani ke cika shekara guda akan karagar mulkin Nijar bayan da sojojin suka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum. A yankin Damagaram da ke zama mahaifar hamɓararren shugaban ƙasar, jama'a na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu mabambanta a daidai lokacin da ake raɗe raɗin za a iya yankewa hamɓararren shugaban ƙasar hukuncin kisa, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu na Damagaram, Larwana Malam Hammi, ya aiko mana.
Laihi wannan da ake zarge shi, ana iya yanke mai hukuncin kashewa da halbi da bindiga.
Maitre Musa Kulubali kenan, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad a gaban kuliya. Domin a cewar lauyan, laifin da ke kimtsa a takardar sojojin masu zargi laifi ne da kundin hukunci na Code Penal ya kawo batunsa. To amma duk da haka, a cewar lauyan azantawar mu da shi ta wayar tarho, ka san shi laifi tudu ne, kana kan naka kake hango na wani.
Wannan shine ake ce ma kama karya.
Ya ce wannan shine ake ce ma kama karya. A dokokin ƙasar nan, juyin mulki ba ƙaramin laifi ba ne ba. Duk wanda ya juyin mulki za a kama shi ƙasar rai da rai. To amma a kwana a tashi, wanda aka ma juyin mulki shine ake zargin shi da cewa ya ci amanar ƙasa. An mai juyin mulki ya kirayi 'yan ƙasashen waje su zo su kama mai a maida shi kan iko. Kaji laifin da ake zargin shi da shi. To su kuma wa'annan da suka yi juyin mulki fa, su ba su yi laifi ba?
Su ba su laifi ba.
To sai dai a irin wannan rana ta cika shekara guda da hambare zababben shugaban ƙasar da ya fito daga yankin Damagaram, jama'a ne ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu a kai, kamar yadda waɗannan ke cewa.
A gaskiya duk wanda yake son ƙasar shi ta ci gaba, wannan rana ba zai taɓa manciya da ita ba. Yanda mai girma Alhaji Muhammadu Bazoum ya ɗauko yanda zai tafiyar da ƙasar nan, aka samu wannan matsalar, ba ƙaramin ɓata mana rai yake ba. A ce gashi kuma yana hannu har yanzu, ba ƙaramin baƙin ciki muke yi ba idan muka tuna.
Bazoum ba shi ba ne wanda aka taɓa ma juyin mulki a Niger. Ka gaya mani wani shugaba ne wanda aka riƙe har shekara guda. Muna fata wannan mahukumta na yanzu ya kamata su saki shugaban kasa Bazoum Muhammad. Amma riƙe shi wannan gani muke kamar an tohe mana haƙƙin shi ma an tohe mishi haƙƙin shi. Ba ma huda tsammani ya koma mulki da yarda Allah.
Wanda kana saman kujera aka zo aka ma kudeta aka hudda ka, ai rigar kariya ta kare tahiya. Ko mun suka yi daidai ne, tunda su suke da yuka, su suke da nama alashi.
To amma a yayin da wasu daga cikin Damagarawan da ke goyon bayan hamɓararren shugaban ƙasar ke ganin akwai tauye hakki ga waɗannan Damagarawan, cewa suka yi a barbarin sa ana dukan teki.
Matsala ce wanda shugabannin da suka gabace shi har wani an kashe shi ma bai hurta ba irin wannan kalamun. Shi dan ƙasa ne ya ce a kawo a ƙasar shi hari. Ba da magare ko wani abu yayi ci ake a sha, abin da yayi bai ci kaɗan Damagaram ba. Kuma kai ƙasar nan ce kake mulka, yau aka ce an kashe al'ummar ƙasar nan, kai aka ce a sako ka, wa za ka mulka? A diba yawan al'umma.
Lalle ba namu ne, amma gaskiya mu gashi ta kyau wallahi. Kuma ya kuma ya gaskiya.
Wannan riƙe shi da ake ci gaba da bi, Allah ya mishi, kuma Allah ya sa a samu gaskiya, abu gaskiya, talaka a samu musu yancin su.
Tun farkon kifar da gwamnatin ta Bazoum Muhammad, a cewar lauyan Musa Kulubali, sojojin cewar
'Yan ƙasa dukansu.
Ya ce 'yan ƙasa dukkansu daidai suke a gaban doka. In aka yi aiki da doka, ya kamata a gurfanar da su gaban kuliya bisa kan juyin mulki da suka yi. Amma abin da yake rubuce a cikin kundin Code Penal, laifi wannan da ake zargin shi da shi, ana iya yanke mai hukuncin kashewa ta hanyar halbi da bindiga.
Da halbi da bindiga.
A yanzu dai abin jira a gani shine lokacin da za a gudanar da zaman shari'ar da zai ba da damar yanke ma hambararren shugaban ƙasar hukunci, lamarin da jama'a ke ci gaba da aza ayar tambaya. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW, daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma.